Tarihin rayuwar Michael Jackson, wanda ya kasance mawaƙi ne kuma marubuci, sannan mai zane na Amurka, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan mawaƙa a duniya. Masu sauraro, ku gyara zama domin jin cikakken tarihin Michael Jackson a wannan tasha taku mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa. Idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa. Tashar da take kawo muku tarihin shahararrun duniya da magabata waɗanda suka yi abubuwa da dama waɗanda duniya ba za ta manta da su ba. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Masu sauraro, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin tarihin rayuwar Michael Jackson da muka zo muku da shi a halin yanzu. Da farko dai an haifi Michael Jackson ne a Gary, Indiana a ranar 29 ga watan Agustan shekarar 1958, yayin da mahaifinsa ya kasance mai kiɗa ne, sannan mahaifiyarsa ma ta kasance mai kiɗa ce. Michael Jackson dai ya fara kiɗa ne tare da ƙaninsa The Jackson Five, sannan ya fara aikinsa na solo a shekarar 1971. Michael Jackson dai ya yi fitattun ayyuka, ko kuma in ce fitattun waƙoƙi, waɗanda muka kawo muku guda biyar daga ciki, waɗanda suka kasance shahararru ne a duniya. Da farko dai akwai Off the Wall a shekarar 1979, sannan ya yi Thriller a shekarar 1982, sannan ya yi waƙar da ake kira mai suna Bad a shekarar 1987, sannan ya yi Black or White a shekarar 1991, sannan ya yi History a shekarar 1995. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin fitattun ayyukan da Michael Jackson ya yi. Sai kuma batu akan nasarorin da Michael Jackson ya samu da kuma kyaututtukan da ya lashe, waɗanda za mu kawo muku su kamar haka. Michael Jackson dai ya samu nasarar lashe kyautar Grammy Award 13, sannan kuma ya samu kyautar American Music Award ta 26, sannan kuma an naɗa shi Doctor of Humane Letters a Jami'ar New York a shekarar 1988. Michael Jackson dai ya yi aure ne a shekarar 1994, sannan ya sake yin aure a shekarar 1996. Ya auri Deborah a shekarar 1996 ne, yayin da suka haifi 'ya'ya biyu tare da ita. Ya mutu a Los Angeles da ke California a ranar 25 ga watan Yunin shekarar 2009. Michael Jackson dai ya kasance mutum mafi arziki a duniya daga shekarar 1980 zuwa shekarar 1990, yayin da ya ba da kyautar dala miliyan 300 zuwa ga ƙungiyoyin agaji. Michael Jackson dai ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙa na faɗin duniya waɗanda har kawo yanzu ba a manta da su ba. Wannan shi ne kaɗan daga tarihin Michael Jackson waɗanda ya zo muku daga tashar ku mai farin jini, wato BZTV Hausa. Idan wannan shine farkon shigowar ku dai, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin wasu sababbin shirye-shiryen namu.